Ma min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub ghayra shay yasurruka fil qiyamati an tarahu. Babu wani mutum ko marubuci ko mai fim ko waye da zai yi wani abu face sai ya mutu ya bar wannan abin yana nan. To kada ka ji ka yarda ka haɗu da abin da ka rubuta a alƙiyama, in ka gan shi ba zai saka farin ciki ba. Duk abin da za ka yi a duniya, kowane iri ne, ka ringa tuna cewa wata ran bana nan. Baka nan kala biyu, baka yin harkar ko kuma harkar ta ajiye ka, ko kuma ka mutu kana kabari wani yana karanta wannan abin ana tashin ka.
Ka mutu. Mun ji labari ka ce waƙa haramun ne kuma ka daina ta. Menene dalili? Me yayi zafi? Me yasa Mahmud Nagudu ne ba Mahmud Ismail ba? A lokacin da ka yi tashinka, kakan iya sarrafa kalmomi a cikin waƙoƙinka na soyayya. Wani mawaƙi ne kake kalla shi ne gwaninka, kake kwaikwayon shi har kake amfani da wasu kalmomi na soyayya a waƙoƙinka? Amma me yasa ba a tsaya tare da kai aka gyara masana'antar Kannywood ba? Waƙoƙinka da dama a videos ka yi amfani da wata jaruma. Maryam Babban Yaro, kuma a lokacin ana tunani kamar ana zargi kamar kuna soyayya. Ka yi soyayya da ita? Mutum biyunka, Umar UK ko Idi Yari?